Hafiz, muƙaddara a yanzu babu sa hannunka akan ɓacewar matar Raliya. Amma a naka tunanin, wa kake zargin zai iya sace ta?
Eh, gaskiya akwai. Saboda akwai wanda ya ci alwashin lallai lallai ko da na aure ta ba zai bari ni wani zama na jin daɗi ba, saboda ya nemi shiga tsakanin da ita tun a baya.
Wane ne wannan?
Ah, wani matashi ne, wani hatsabibin matashi mai suna Jarmai.
Jarmai.
Eh, da farko dai gaskiya ni ban yi tunanin cewa barazanarsa ta gaske ba ce, na ɗauka ba zai iya aikata ba kawai ne ba. Amma yanzu abin ya faru sai na tabbatar da cewa lallai lallai shi ne, domin wato irin shakiyan yaran ne da suke kan layi suna shaye-shaye da sauransu.
Haka ne. Amma misali, idan har misali shi wannan da kake magana zai iya shigowa gidanka ya aikata wannan abubuwan ba tare da wani ya ganinsa ba. Idan muka yi la'akari da bayananka na baya, kamar kana nuni da cewa babu wanda yake da ikon ya shigo gidanka a daidai lokacin da wannan abin ya faru.
Ko dai ba shi ya shigo gidan da kansa ba, duk yadda aka yi dai da haɗin bakinsa aka yi.
To shi kenan. Yanzu muƙaddara Jarmai shi ya zo ya yi wannan aika-aika da kansa. Ko ma misali ya samu taimakon wani da ya samu damar shigowa gidan. Kafin kai ka shigo gidan ka rufe ƙofa da hannunka, akwai wanda kake ganin ya shigo gidan kuma ka gan shi a daidai wannan lokacin?
Ƙarshen shigowa gidan nan dai ina jin ƙawayen Raliya ne. Su ne dai da ƙarshe suka sallama da mu suka tafi.
Yaushe suka shigo gidan? Kuma me suka zo yi?
Na shiga damuwa har na zautu, ina ta bugun zuciya. Ran da na alwashin zan ni'imtu gare ki ya masoyiya. Kin yi mini kwarjini na wa'azantu, kin shige min zuciya. Da yau farin ciki na ya karu, amma ban ganta ba, ban ganta ba, ban ganta ba, ban ganta ba.
Su ne mutane na ƙarshe wanda suka fita daga gidan nan, saboda na yi sallama da su lokacin da na zo raka abokaina.
To amma su waɗannan ƙawayen amarya a daidai wani lokaci ne suka kammala abin da ya kawo su suka tafi?
Eh, lokacin da an idar da sallar isha za su kai wajen ƙarfe 8.
Amma ka ga fitansu gidan gabaki ɗaya da idonka?
Ito ban gani ba, amma dai kamar yadda na gaya ma lokacin da na raka abokaina suka fita, kuma ai kamar yadda suka zo tare, na san ai tare za su yi ayari su tafi.
Hafiz, ina son tabbatar maka da cewa ba mamaki daga cikin ƙawayen amarya da suka bar gidanka ba duka ne suka watse suka tafi gidajensu ba. Tana iya yiwuwa wata daga cikinsu ta samu mafaka ta ɓuya a cikin gidanka don ta zama mai taimako ga wanda zai zo don ya sace matarka, ma'ana ita ta buɗe ƙofar gida. Ina tabbatar da haka zai iya faruwa.
Amma gaskiya zai wahala. Saboda ya za a yi ɗaya daga cikinsu ta aikata haka bayan kuma duk manyan ƙawayenta ne su?
Zai iya faruwa, kuma ina mai tabbatar maka mu za mu yi aikinmu a kansu, za mu bincike su ɗaya bayan ɗaya sai mun samu wacce za ta jagorance mu don kamo waɗanda suka sace maka matarka Raliya.
To kuma daga ƙarshe idan har ba a samu wata daga cikinsu tana da alaƙa da wanda ya aikata hakan kuma?
A cikinsu su huɗu dole a samu wata makira mai mummunan manufa a cikin zuciyarta.
Ya ake ciki ne, Inspector Magaji? Akwai wani ci gaba ne da muka samu a game da binciken nan?
Wato akwai gagarumin ci gaba sosai a cikin wannan bincike da muke gudanarwa.
Kuma idan har ban yi gaggawar tattaro evidence ɗin da muka samu guri ɗaya ba, to ina kyautata zaton ɗaya daga cikin wadda muke zargi za ta iya kubcewa daga hannunmu.
Wace ce?
Sa, ɗaya daga cikin ƙawayen amaryar ne. Da wannan nake neman wata dama daga gare ka don ka bani izinin in je in bincike su ɗaya bayan ɗaya, ranka ya.
Na baka dama, Inspector. Take your time.
Thank you, sir. Thank you very much.
Eh, ban ganta ba, a ina zan ganta ne? Me ake da hali na san zuciya? Ban ganta ba, ban ganta ba, ban ganta ba, ban ganta ba. Ranar biki, ƙirjin biki, amarya ce uwa uba. Domin jiki ta tsarkake jinin jiki da baguba. Amarya ta ci tozali, adonta ya ɗau hankali. Tana kamshi da kyalkyali, na neme ta ban ganta ba. Ban ganta ba, ban ganta ba, ban ganta ba, ban ganta ba.
Wai kadda kai ne ka aika a kira ni?
Ni ne. Sunana Inspector Magaji Sa'idu. Ni ne ɗan sandan da ke bincike akan ɓatar ƙawarki Raliya.
Allah dai ya sa in ce kun gano inda take.
Ba mu gano ba dai tukuna, amma za mu gano da yardar Allah da kuma taimakonki idan kika amsa min tambayoyina da zan miki a yanzu.
Ba matsala, a shirye nake da na amsa duk wata tambayoyi da zaka mun.
Na gode. Bayan an yi bikin ƙawar Raliya, da ke da suwaye kuka yi ayari kuka kai mata ziyara a gidanta? Ba ku bar cikin gidanta ba sai misalin ƙarfe 8, ma'ana bayan sallar isha'i.
Tabbas haka ne.
Ko za ki iya gaya min sunansu?
Mu huɗu ne. Bayan ni akwai Aisha da Suwaiba da Zainab.
Da kuka fito daga gidan, akwai wacce ta yi tunanin ya kamata ta koma ko ta tsaya a gidan? Ku tafi ku bata?
Gaskiya babu wacce ta ce za ta koma. Ai lokacin ma na ga dare yayi, dukkan mu sauri muke a gaggauce muka fita saboda kada ango ya zo tare da mu ba mu tafi gida ba.
Haka ne. Amma a cikin ƙawayen naku, akwai wacce ta taɓa samun matsala da ita Raliya?
Kwanan nan ko kuma ko tun da?
Ko kwanan nan ɗin ko kuma tun da ɗin.
Kamar sun taɓa samun matsala da Zainab shekaru 1 da ya wuce. Amma ai yanzu sun shirya.
Yaushe suka samu matsala kuma a ina?
A gidanmu kuma a ɗakina. Salamu alaikum. Dan Allah ku yi haƙuri fa. Na bar ku ku kaɗai ko? Wallahi gidanmu ne ayyukan gidanmu yau yayi yawa, ga su Amira an aike su har yanzu bai zo ba, ni kaɗai ce a gida.
Lallai. To ni da na zo ki mun kitso kuma ya zaki da ni?
A yaushe? Ba dai yau ba. Sai dai ki bari gobe in je gidanku, idan na je gidanku sai in miki inda don yanzu ma hanzari nake in koma in ci gaba da ayyukana.
Ke dama duk sanda mutum ya zo gidanku, Sai dai mutum ya gaji da zaman shi a ɗaki ya tashi ya tafi.
Allah sarki Zainab, wallahi ba haka ba ne. Wasu lokacin idan ba ni tashi ne aikin ba, wallahi haka za a bar gidan.
Ni to zan tafi. Kira ne kina nan ko?
A'a. Ki jira mana. Na yi waya da saurayina, yanzu zai zo ya ɗauke ni. Ki jira kawai in ya zo, in ya so sai mu dropping ɗinki a gida ko?
Na san san da zai zo?
Yanzun nan fa zai zo, ya ce min yana hanya. Ko dai motan tamu ce ba kya so ki shiga? Kin fi so ki ta tsayawa a titi?
A'a, ki bar shi kawai. Ni ban damu da sai na shiga motar wani ba. Dan kawai a ganni a mota a ce saurayi ne ya kai ni gida? Ni fa na fi son in tsaya a inda Allah ya ajiye ni.
Ai su ma waɗanda suke shiga motan sarin ba su suke sa saurayin ya zo ya ɗauke su ba. Isa ce ta sa suke bin su duk inda suka je.
Isa? Ai ba sai mace ta yi ƙarya da motar saurayi za a gane ta isa ba.
Haba Zainab, me yasa kike zaro irin waɗannan zantuttukan? Kar ku zama yara fa, ya haka?
Dan Allah dan Annabi ki bata Rahama. Tun ba tun yau ba nake lura da ita, so kawai take ta ci min mutunci. In ba haka ba menene na zaro waɗannan maganganun, me na mata?
Ai ke ce ke so ki dinga ɗaukan mutane banzaye saboda kina takama saurayinki yana da kuɗi. Mu ba mu dogara da abin hannun saurayi ba, mu mun dogara ne da abin da Allah ya hore mana.
Ai ni na fa ƙarfin in yi gadara da abin hannun saurayi saboda kin san kowaye mahaifina. Kawai dai hassata ji da bakin ciki ta miki yawa.
Haba Raliya, haba, haba, wannan irin magana kike ne haka? Duk ita ta yi sai ke ma ki yi? Ni gaskiya kun ban kunya. A ce kun dinga nana ta magana abin da bai kai magana ba? Wannan irin abu ne, dan Allah ki haƙuri.
Ba girin girin ba ta yi mai. Ke da saurayin naki ma ba ta taki yake yi ba? Ki kike kiɗan shi ki kuma rawanki.
Me haka?
A fahimtar ki, bayan wannan sa'insa da suka yi a tsakaninsu, akwai sauran rashin jituwa tsakaninsu?
Gaskiya na san ita Raliya ta daɗe ma da cire wannan abin a ranta saboda na san ita bata da riƙo. Amma sai dai ita Zainab ban san ko har yanzu abin yana cikin ranta ba gaskiya.
To, Malama Rahama, na gode sosai. Ina fatan idan wani dalili ya sa zan sake dawowa gare ki, za ki bani haɗin kai don miki wasu sauran tambayoyi.
Insha Allah ba da matsala. A shirye nake da duk wata tambayoyin da za ta taso daga baya.
Allah ya ba mu sa'a. Ke ce Zainab?
Eh, ni ce Zainab.
Na san kina sane da batar kawar Kuraliya awa 1 da suka wuce bayan kun bar gidan.
Eh, na samu labarin faruwan abin don dukkan muna cikin alhinin faruwan abin.
Lokacin da kuka baro gidan, dukkan ku kuka baro gidan?
Eh, dukan muka fito daga cikin gidan muka je bakin titi.
Amma a mota kuka tafi ko a kafa?
A'a, a daidaita sahu muka hau.
A daidaita sahu? Yo, amma a daidaita sahu ai mutum uku yake ɗauka. Ya aka yi kuka hau ko huɗu?
Eh, mu uku muka hau a daidaita sahun.
Da ke da wa da wa kuka hau a daidaita sahu?
Da ni da Hasiya ne da Suwaiba.
Wace ce bata hau ba?
Wallahi gidanta yayi kyau. Mu ma dai Allah ya ba mu mazajen. Shine kawai. Wallahi. Sai na ji ba daɗi dai nake kamar mun rabu. Gaskiya ne.
To dai tsaya dai mu dai tsaya daga nan mu nemi abin hawa ko?
Gaskiya kan sai tafiya fa muke fa.
Duk ku kuka sa muka yi wannan daren, gashi yanzu nan da ƙyar samun abin hawa.
Allah ko?
To dare ya fara yi. Wani dare kam dare ya yi.
Kun san me kai, inna lillahi wa inna, kun san na manta da waya na ɗakin ta?
Waya.
Wallahi na manta da waya na ɗakin ta.
Waya kuma.
To kin gani yanzu gaskiya bai kamata a ce kin koma gidanta ba.
Saboda dare yanzu haka ma ango ya shiga ɗakin.
Ta ni kan wallahi zan koma ɗau waya na.
Ai ya rufe.
Ya zan?
Shi kenan kawai. Kawai. Ke ki koma.
Tabbata Rahama ta koma gidan amarya?
Na tabbata ta koma gidan kamar yadda ta faɗa.
To shikenan, Malama Zainab. Na gode da samun lokacinki. Kuma zan iya dawowa idan bincike na ya tabbatar min da dawowa gare ki.
To shikenan. Ni ma na gode.
Allah ya ba mu alheri.
Amin.
Kasan ko reception ɗin nan ba kowa. Wai na tsaya in ɗan yi jinkiri ma ko zan ga irin babe sun wuce kawai gaba ɗaya abin sai na gama shiru ne. Me yake damun ka?
Bari ka jin gaya maka, ni ba wannan ba ne a gabana. Abin da yake gabana yafi wannan.
Ni kuma yanzu rayuwa in ba da babes ba ai ina jin lami ce.
Dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Wasu ɗan ayyuka ne suka ɗan ajiye ni a gida.
Amma ki kanki kin san kin ɓata mana lokaci.
Gaskiya ne, dan Allah ku yi haƙuri. Ba da son raina ba ne.
Yanzu ya ake ciki?
Gaskiya Jarmai, akwai babbar matsala. Gagaruma.
Matsala? Ta ina?
Gaskiya ta ko'ina.
'Yan sanda sun zo sun miki wasu tambayoyi?
Tambayoyi kuma 'yan sanda? Akan me za su mun tambayoyi?
Akan sacewar Raliya mana. Ɗazun nan Zainab ta kira ni, ta faɗa min halin da ake ciki. Ta ce duk kowa zargin da ake yi a kanmu ne. Saboda mu da mutane na ƙarshen da muka je gidanta.
A'a, me yasa za mu sace ta sannan a wani dalili kuma in mun sace ta ma ina za mu kai ta?
Kuma haka ne.
To shikenan, ni dai a shirye nake kowa ma ya zo ya min tambayoyin da zai yi. A'a. To, akan me za mu sace Raliya bayan ba ta da wasu manyan ƙawaye ma sama da mu?
Ni ma dai shi na gani.
Na shiga damuwa har na zautu, ina ta bugun zuciya. Ran da na alwashin zan imtu gare ki ya masoyiya. Kin yi mini kwarjini na wa'azantu, kin shige min zuciya. Da yau farin ciki na ya karu, amma ban ganta ba, ban ganta ba.
Jarmai, kaga, wallahi ya kamata fa mu san halin da muke ciki, din yanzu lokaci yana so ya ƙure mana. Haba, dole in ji tsoro mana, idan wannan abin ya fito fili fa, ba za mu ji daɗi ba. To yanzu kana ina?
Nan ne gidan su Rahama?
Eh, nan ne.
Ina take?
Tana ciki.
Ina son ganin ta.
Tana ciki.
Ina son ganin ta.
Umma, lafiya? Lafiya? Lafiya?
An bani odar ta.
To laifin mene zaki kama ni?
Idan mun je zaki ji.
Umma! Umma!
Me ake da hali na san zuciya? Ban ganta ba, ban ganta ba, ban ganta ba, ban ganta ba.
Rahama, ni da ke mun san abin da ya tara mu a nan gurin, kuma ina son in ba mu shawara da mu yi abin da ya dace, kada mu wahalar da kanmu. Ki amsa min tambayoyina a sauƙaƙe. Rahama, ina kuka kai Raliya kuka ɓoye ta da ke da wanda kuka yi aikin tare bayan kun sace ta?
Wallahi ban san inda take ba, ban ganta ba, ban san komai akan abin da ya faru ba.
Rahama, abin takaici ne kuma abin mamaki da kika yi watsi da shawarar da nake baki tun farko, kike ƙoƙarin ki wahalar da mu. Ki gaya min ina kuka kai Raliya.
Wallahi ban ganta ba, ban san inda take ba.
Me yasa kike tunanin cewa zan amince da maganar da ke gaya min a yanzu?
Me yasa kake tunanin za a iya haɗa kai da ni domin a sace ƙawata?
Ba tunani nake ba. Ina da hujjoji masu ƙarfi da suka tabbatar min da haka. Kuma ke ma kin san hujjojin, amma in kin manta ni zan iya tuna miki. Rahama, a lokacin da kuka baro gidan Raliya, wato amarya, ke da ƙawayenki, sai da kuka zo inda za ku samu abin hawa kowa ta hau ta tafi inda ta fito, ma'ana gidajenku. Sai kika ce kin yi mantuwa za ki koma gidan amarya. An yi haka ko ba a yi haka ba?
Tabbas haka ya faru.
Good. Inda a ce zuciyarki is pure, is clean, za ki koma gidan ne direct ki je ki samu amarya ki ce da ita kin yi mantuwar wayanki ta taya ki dubawa kuma a nemo ta a baki. Amma da yake zuciyarki babu kyau, babu Allah a ciki, sai kika samu wani gefe daga cikin gidan kika ɓuya. Sai da kika daidaici cewa mijinta ya shiga banɗaki da niyyar zai yi wanka kuma zai daɗe. Sannan kuka fito, kuma na tabbata abin da kuka shiga kuka yi abu ne mummuna, abu ne mai haɗarin gaske. Babu wanda ya san abin da kuka yi mata. Sannan kika buɗe ƙofar gidan wanda kuka yi abin taron suka shigo, kuka kinkime ta kuka kai ta inda kuka kai ta. Ina take? Shin labari na ya zo daidai da naki ko kuma akwai abin da ban ƙarasa ba ki ƙarasa mu?
Abin da na sani ya faru ya sha bamban da wannan labarin da kai kirkiro kake baya min.
To ya naki labarin yake?
Lokacin da muka rabu da su Zainab, da zumman zan koma gidan amarya, na manta wayana, ban koma ba.
Me hana ki ki koma ki ɗauki wayarki?
Saboda kafin na koma gidan, na ga wayar a cikin jakata. Kai? Ta! Lalle ashe na zama sokuwa. Ashe wayar tana jakata?
Ya za a in gane cewa hakan ya faru bisa gaskiya ba ƙirƙiro labarin kika yi ba?
Bayan na juya, na zo na tarar su Hasiya sun sami keke napep. Ina tsaye a kan titi, ban samu abin hawa ba. Can sai na ga wani mota yana wucewa. Na sa hannu na tsayar da shi. Ashe kuwa abokin yayana ne, yayi Salisu, maƙwabcinmu ne. Sai ya ce shi ma gida zai je. Sai na shiga ya kai ni gida. Bayan na shiga gida, ban ƙara fita waje ba.
A ina zan ga shi Salisu?
Maƙocinmu ne, abokin yayana ne. Gida biyu ne tsakanin gidanmu da gidansu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To Allah, ko kai ne Salisu?
Eh, ni ne Salisu.
Good. A ni jami'in tsaro ne daga hukumar 'yan sanda. Idan ba za ka damu ba, da Allah zan so dan maka wa'yansu 'yan tambayoyi da nake tafa da su.
Ba matsala, kai nake sauraro.
Malam Salisu, ranar Asabar ƙarfe 8:30 na dare, don Allah ko kana ina?
Eh, ranar Asabar ƙarfe 8:30 na dare ina jin ina kan hanya ta komawa gida ne.
Daga ina?
Na je amso sauran wasu kuɗaɗen da muka sayar ma da wata mata mota a gida ne.
A wannan daren da kai da wane ne?
A ba kuwa, ni kaɗai ne.
Har ka dawo gidanka baka haɗu da wani a hanya ka rage mar hanya ba?
Na haɗu da wata maƙociyarmu a hanya, na rage mata hanya.
A daidai ina ka ɗauke ta?
Na ɗauke ta a daidai masallacin Juma'a da ke Sharaɗa.
Ya sunanta?
Sunanta Rahama.
Wait, wait, wait. Dan Allah. Ya Salisu?
Da aka yi ne daga Ni ne Rama, daga ina ka?
Dama kai ne? Wallahi ya Salisu, biki muka zo nan, ka san ake bikin babbar aminiyata. So da muka kawo ta shine muka siya muna ta mata share-share, muna mata gyare-gyare da nasihohi da irin na kawaye. Shi ne na jira dare na rasa mota.
Yanzu ina gida zaki je?
Wallahi gida zani.
To bismillah, shiga rage miki hanya ma.
Ah, to shikenan.
Come in.
So.
Zauna, Inspector Magaji.
Thank you, sir.
Ya yarinyar da kuka samu ta amsa laifin kuwa?
Sa bata amsa ba.
Amma ka ce min kana da hujjoji da dama waɗanda suka nuna cewa tana ɗaya daga cikin wanda suka taimaka aka sace a Raliya.
Haka ne ranka ya daɗe, amma ba ita ba ce.
Ba ita ba ce?
Ba ita ba ce, ranka ya daɗe.
To me hakan yake nufi?
I'm sorry sir, babu wanda ya san kowa ce ke da hannu akan wannan al'amari. Wato ranka ya daɗe, akan wannan kes ɗin mun zo dead end. Bincikenmu ya zo ƙarshe. Saboda har yanzu ba mu da wata ƙwaƙƙwarar shaida tabbatar mana yadda al'amarin yake ciki. Amma a shawarce, ni na zo da bayanin cewa mu tattara su mu hurga su kotu kawai gabaki ɗaya su karata a can.
Inspector, amma fa mahaifin yarinyar nan yana ta insisting akan cewa mu matsa cewa Hafizu shi ya ɗauke mushi yarinyar shi. Kuma kaga babban mutum ne. Bai kamata mu nuna kasawa wajen wannan binciken ba. Saboda zai ga rashin ƙoƙarinmu akan aikin da muke yi.
Haka ne yallaɓai, kuma na fahimce ka. Amma har yanzu ba mu da wata ƙwaƙƙwarar shaida da za ta tabbatar mana cewa Hafizu shi ya sace matarsa ko kuma yana da masaniya akan ɓatar matarsa. Sannan yallaɓai, ba mu samu komai daga cikin ƙwaƙƙwarar hujja da za ta tabbatar mana ɗaya daga cikin ƙawayen amaryar nan guda huɗu tana da hannu a cikin wani al'amari ba. Shi sa nake ba da shawarar mu tattara su mu hurga su kotu in har Alhaji Hamisu bai yadda cewa muna mar ƙoƙari akan wannan kes ɗin ba.
Haka ne. Ni kaina ina ganin hakan ya fi.
Babu wani ɓoye-ɓoye. Alamu sun nuna cewa Rahama ba ta da gaskiya. Ga dukkan alamu da hans da saninta a wannan abin da ya faru da ƙawarmu. Saboda haka ya zama dole mu ba wa 'yan sanda haɗin kai mu faɗa musu dukkan abin da muka sani.
Amma ke a ganin ki Rahama za ta iya aikata wannan abin?
A'a.
Idan ba ta aikata ba, ko kuma in ba sa tunanin ita ta aikata, me yasa za a kama ta? Kuma sannan hujjojin da aka samu ma duk yana nuna akan ita ce. Ai ba da za a ce mutum ya yi abu bayan ba a samu wani abu da zai sa a ci shi ba ne.
Ni gaskiya ina ji a jikina kamar akwai wani abin da yake so ya faru saɓanin haka. Don zuciyata ta ƙi amincewa da hakan. Don Rahama ba ta da wani dalili da zai sa ta aikata makamancin haka.
Ko akwai dalili ko babu dalili, komai dai yana nunawa akan ita ce. Ko ba haka ba? Mu dai kawai ƙoƙarin da za mu yi shine mu yi ƙoƙari mu fitar da kanmu daga wannan abin saboda mu kar mutuncin mu ya zube.
Amma kuwa Rahama ta ban kunya saboda ban taɓa zaton za ta aikata wannan abin ba.
A'a, ba wani, ni dai in dai Rahaman da na sani ne ma za ta aikata abin da ya fi haka.
To yanzu ku tsaya, me kuke so a yi?
Idan an je kotu, dole ne a neme mu ba da shaida akan abin da ya faru. Saboda haka ya zama dole mu ce bayan mun baro gidan amarya ita kaɗai ta koma gidan. Ya zama dole mu haɗa bakinmu, kada mu faɗi wani abin da zai kawo mata sassauci. Dan garin mu mu kuɓutar da ita, mu kuma za mu iya sa kanmu a masifa.
Damuwa har na zautu, ina ta bugun zuciya. Ran da na alwashin zan
Hajiya, ke ce Suwaiba?
Masoyiya.
Eh, ni ce ina.
Kwarjini na wa'azantu, kin shige min zuciya.
Kin ce kina da wani ƙarin bayani da za ki daɗa mana akan binciken da muke yi dangane da ɓatan ƙawarku.
Haka ne. Ni ina kyautata zaton Rahama ce ta aikata wannan abu. Saboda lokacin da muka fito gaba ɗaya sai ta ce wai ta manta da wayarta za ta koma. Kuma tun daga wannan lokacin ma ba mu sake ji daga gare ta ba.
Gare mu gashi murna ta koma ciki.
To amma kamar mun samu hujjoji daga bakinta ƙwarara da suka tabbatar mana cewa magana take faɗa gaskiya take faɗa. Kuma kamar yadda ta shaida muku cewa ba ta ma ƙarasa gidan ba. Binciken ya tabbatar mana.
Ƙarya take yi, yallaɓai. Rahama ta koma gidan nan, ina da tabbacin ta koma.
To shikenan. Mun gode da haɗin kai da kika bamu, kuma in Allah ya yarda za mu yi iya ƙoƙarinmu akan binciken.
Yallaɓai, don Allah ku yi iya ƙoƙarinku a kan kes ɗin nan. Kada ku bari wani abu ya faru da ƙawarmu.
Kar ki damu. Bincikenmu yana nan muna kai, kuma in Allah da za mu yi nasara.
Allah ya sa.
Na gode.
Uba da ɗa sabon zama.
Sai Allahu abin godiya, mai faharin samun kamar ka abokin rayuwa.
Uba da ɗa sabon zama.
Wato kin shigo rayuwarmu ni da Ahmad. Kin sa Ahmad ya manta da cewa ya rasa mahaifiyarsa. Ni kuma na manta da cewa na rasa matata.
Da ina da wata hanyar da zan kyautata muku a rayuwata fiye da haka, da duk na nemo hanyar na kyautata muku.
Mami, kin canza, me yasa kike so in fara jin tsoron ki?
Ba ni da mutunci.
Me yasa baki gaya min ba tuntuni?
Kaga ita ba za ta iya jure wannan bacin ran ba.
Mama ba. Ke ni ba mama ba din zaki tana miki rashin kunya ba, wallahi sai in gaggaya miki maganganun da suka fi haka.
Daga yau wannan wasan yaran ya ƙare.